أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, wannan shine jawabin na farko bayan fitowa daga gidan yari wanda Allah subhanahu wataala ya kaddara mana, wanda mu a wajen mu izza ce da ɗaukaka. To amma su wajen ɗagutai su suna ganin sun wulaƙanta mu. To mu abin da muke sai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wata yan uwa, ba za mu iya musanta irin daɗin da muke ji ba, domin wata martaba ne Allah subhanahu wata'ala ya kai mu, wanda ita ce kullum fatanmu, wanda kuma wannan ita ce sunnan Allah a doron ƙasa. Babu wani wanda zai zo ya kare addini, hatta jahilai da malamai a cikin mu sun san daman haka abin yake, wanda mu mun riga mun san haka zai faru, wanda kuma duk wanda yake kanta Qur'ani ya san haka zai faru. Ba inda za a rayu a ƙasa akwai ɗagutai kuma akwai masu son tabbatar tauhidi, ka ce kuma su ɗagutan nan za su bar su a ciki su zauna lafiya, face dole sai Allah ya haɗa fitina tsakaninsu. Allah zai sa su jarabce ka don Allah ya ga yadda gaske kake yi, ko kuma kai ma ɗagutu ne ɗan uwansu. To shi sa ɗan uwa da yawa mutane ba su fahimci addinin musulunci ba. Babu wanda zai ce la ilaha illallah da gaske a zuciyarsa face Allah sai ya taɓa shi, ya kawo mishi jarrabawa da ya tabbatar da wannan abin da gaske yake yi. Shi sa Allah subhanahu wata'ala yake tambaye mu a cikin Qur'ani, Allah yake cewa: alif lam mim, ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Allah ke cewa wai mutane kuna tunanin dan kun ce mu mu'mine ne, mun yi imani, mu salafiya, mu wahidina, kaza kaza. Allah ya ce ba za mu jarabce ku ba. Allah ya ce ai mun jarabci na bayan ku, wannan ita ce sunan Allah. Mun jarabci wanda suka wuce a bayan ku, to kuma za mu jarabce ku don mu gane mai gaskiya kuma mu gane munafiki a cikin ku. So mu wannan alhamdulillah, alhamdulillah. Shi za muna godiya ga ɗalibai da yan uwa wanda suka taya mu addu'a, da kuma wanda suka kawo mana ziyara a gidan yari, da kuma wanda suka yi himman suka da ziyara Allah bai ba su dama ba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma yan uwa fa mu fa mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabinmu sai dai ba mu labarin wannan zamani. Hadisin Anas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya'ti ala nasi zamanun as-sabiru fihim ala dinihi kal qabid ala al-jabr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zamani zo mutane mai haƙuri a cikin su akan addinin sa. Manzon Allah ce kamar ya garwashin wuta ne. Allahu akbar. Manzo Allah bai ce ka bi wa'ancan batattu lalatattu ba dagutai, sai manzo Allah ce kai haƙuri, amma fa ka sani haƙurin kamar ka riƙe garwashin wuta ne. Manzon Allah ba mu wannan labarin ba. To wallahi mu muna nan daram daram insha Allah. Yan wa tabu da addu'a, tabu da addu'a, Allah kai ya sa mu zami, dan muna nan daram daram insha Allah. Shi yasa mutane su sani ba, inda aka haife ka a Najeriya nan, anan aka haife mu. Inda ɗan ɗarika, ɗan shi'a, ɗan izala, ɗan salafiya, kowa yake nasa addinin, mu ma anan za mu namu addinin. Allah lahul khalqu wal amru, halitta na Allah ne, ƙasa ta Allah ce, shi kaɗai za a bautawa. Kaka tunanin wa kai ɗan adam mai bacci na ƙasashe wai za ka iya firgita mu ka tsorata mu, ko kuma za ka iya tsayar da mu tabbatar da addinin Allah a ƙasa. Wallahi ba za ka iya, kana ɓata lokacin ka ne. Wallahi kana ɓata lokacin ka ne. Kawai dai kai naka kafircin da za ka yi, kai naka jarabawan da za ka mana kawai ka wuce. Amma wallahi tallahi a Najeriya sai mun tabbatar da addini. Amma yi shirka bantana kuma addini. Sai da haka wannan shine in Allah yadda. To alhamdulillah mu muna godiya sosai. Sai da haka wannan ita ce asalin kare janibin manzon Allah. Wayancan makaryata masu kare janibi da masu kare tauhidin ƙarya suna can suna ta hayaniya, wasu na kare janibin manzon Allah. Wani janibin manzon Allah kake karewa a garin da kake? An ce ga wata doka ta fita manzon Allah, ga wata littafi ta fita manzon Allah, ga wata shari'a ta fita manzon Allah, amma munafikin Allah ba wanda ya taɓa magana a cikin ku. Amma sai ku ta kallon jahilai, an taɓa janabin Rasulullah, mu muna so mu tabbatar tauhidi, mu tabbatar da hakkin Allah. A ina? A ina? Kuna kasan da aka ce wata shari'a ta fi shari'ar Allah, amma uffan kuka da bakin ku kuna tallan dagutu. To ina maganar janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya sa mu dace yan uwa, muna kuwa.